Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya kammala gangamin yaƙin neman zaɓensa na shiyyar Daura a ranar Lahadi 18 ga watan 12 shekara ta 2022. Ɗan takarar da dubban magoya bayansa suka taru a ƙaramar hukumar Kankiya domin rufe gangamin, inda mai girma gwamnan jihar Katsina da jigajigan siyasar na jam'iyyar APC suka halarci taron. A rana ta farko aka gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen na shiyyar Daura a ƙaramar hukumar Ɓaure. Dubban al'umma ne suka fito daga lungu da saƙo domin nuna farin cikinsu da ganin ɗan takarar da kuma goyon bayansa. Ɗan takarar gwamnan ya yi farin ciki matuƙa ganin yadda mutanen Ɓaure, mazansu da matansu, suka fito domin nuna mashi goyon baya, inda ya ce:
Wannan yanki na Daura sun yi shugaban ƙasa sau biyu, kuma shugaban ƙasar nan bai ba da kunya ba, ya tsare mutuncin mutanen jihar Katsina, ya tsare mutuncin yankin Daura, ya tsare mutuncin masarautar Daura, domin ya nuna ɗa ne, duk duniya ta yarda da ɗa ne.
A zagaye na biyu a ƙaramar hukumar Zango, ɗan takarar ya samu kyakkyawar tarba ga dubban al'umma na ƙaramar hukumar Zango, mazansu da matansu. Ɗan takarar gwamnan ya bayyana al'ummar ƙaramar hukumar Zango a matsayin waɗanda suka san abin da suke, tare da basu alwashin kawo ci gaba a ƙaramar hukumar ta Zango.
Mutanen Zango mutane ne wayayyi, ba wanda zai ruɗe ku, ba wanda zai canza muku tunani ga jam'iyyar APC. Duk abin da ake yi wa mutane, jam'iyyar APC ta gudanar da su a garin Zango. Kun haihi spika, spika kuma ya nuna muku cewa haihuwar ne, ya yi abin da ya kamata a wannan local government. Kun haihi ɗan takarar sanata kuma memban ku na House of Representatives, magajin baba. Baban ma ya yi, ɗan ma ya yi, baban ma ya yi, ɗan ma ya yi.
A ƙaramar hukumar Mai'adua kuwa, al'ummar sun nuna cewa ba su san wata jam'iyya ba bayan jam'iyyar ta APC, hakan ma ya sa suka fito kwansu da kwalkwata domin nuna cikakken goyon bayansu ga ɗan takarar gwamnan Dr. Dikko Umar Radda. A nashi jawabin, ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar APC Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana cewa:
Muna ma mutane alkawali cewa in Allah ya ba mu wannan mulkin, na farko za mu tabbatar da cewa tsaro ya dawo a jihar Katsina da izinin Allah. Za mu tabbatar da cewa ilimi ya inganta, ɗan talaka yana iya zuwa makaranta kamar yadda ɗan mai kuɗi ke iya zuwa makaranta. Idan Allah ya yarda, mun yi alkawalin cewa ɗan talaka zai je asibiti yadda ɗan mai kuɗi da ɗan sarki ke iya zuwa asibiti. In Allah ya yarda, matasanmu da matanmu da marayu da gajiyayyu da dattawa, in Allah ya yarda za mu ba ku jarin da za ku yi sana'a.
A ranar Asabar 10 ga watan 12 shekara ta 2022, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC Dr. Dikko Umar Radda da magoya bayansa sun ziyarci ƙaramar hukumar Sandamu, inda suka tarar da dubunnan al'umma suna tsumayin zuwansa, mazansu da matansu. Ɗan takarar gwamnan Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana cewa:
Shugaban ƙaramar hukuma ya fito nan ya tsaya gabanku ya gaya muku ayyuka da jam'iyyar APC ta a ƙaramar hukumar Sandamu. A bayan.
Kuma ga S-Power nan wa'anda mai girma gwamna ya samu mu aikin yi matasa. A bayan ku akwai N-Power wanda mai girma shugaban ƙasa ya samu mu aikin yi matasa. Mata an ba ku tallafi, matasa an samu maku aikin yi. Mutane, kar mu yadda da siyasa ta yaudara. Mu yi siyasa ta cancanta, mu dibi mutane waɗanda za su taimaka ma ingancin rayuwar talakan nan ƙasa tamu ta Katsina. Ina tabbatar muku da cewa duk wanda kuka ji muna faɗa da shi a Katsina, ko a Huntuwa, ko a Sandamu, ko a ina ne a jihar Katsina, to yana faɗa da mu ne saboda mun ce za mu taimaka ma talakawan wannan jihar. Ina marayu, ina jawarori, ina marasa galihu? Wallahi wannan gwamnatin gwamnatin ku ce. Za mu tsare mutuncinku, za mu kare dukiyoyinku, za mu tabbatar da cewa an wadatar da ku. Ɗan talaka na iya zuwa makaranta ya yi karatu, ɗan talaka na iya zuwa asibiti ya sha magani, ɗan talaka na iya samun jarin da zai yi sana'a.
Dr. Dikko Umar Radda ya je ƙaramar hukumar Daura, inda ya tarar da al'ummar ƙaramar hukumar sun fito mazansu da matansu domin nuna goyon bayansu a gare shi, ya kuma tabbatar masu da cewa.
Mun zagaya ƙasar Daura, masarautar Daura, mun je Ɓaure, mun je Zango, mun je Mai Aduwa, mun je Sandamu, yau ga mu ƙaramar hukumar Daura. Duk inda muka je sai mun ga mutanen da suka hito yau sun yi na jiya, na jiya sun yi na yau, na yau sun yi na gobe, da yau sun yi na gobe. Jama'a, mu gode ma Allah. Mutane yanzu mun gane, sun fahimci gaskiya, suna iya bambanta ƙarya da gaskiya, suna iya bambance mayaudara, suna iya bambance maƙaryata, suna iya bambance azzalumai. Duk abin da ake yi na shugabanci, da mu da sauran waɗanda ke takarkarin nan, ai mun yi kun gani. Mutane, kowa ya isa ya zama alƙalin kanshi a ƙasar nan. Insha Allahu, al'umma, ina son in gaya muku wata magana. Duk wanda kuka ga yana faɗa da mu, duk wanda kuka ga yana adawa da mu, yana adawa da mu ne don mun ce za mu kalli talaka, don mun ce za mu kalli mara ƙarfi, don mun ce za mu kalli maraya, don mun ce za mu kalli mata da ba su da galihu.
A ƙaramar hukumar Mashi kuwa, ɗan takarar ya samu kyakkyawar tarba ga dubban al'umma na ƙaramar hukumar Mashi, mazansu da matansu. Ɗan takarar ya shaida masu da cewa.
Jama'a mutanen Mashi, an yi walƙiya ta haska kowa, haske ya bayyana, gaskiya ta fito fili. Haka muna tabbatar muku da cewa wannan tawaga tamu da ta zo, mun zo mu sadu da masoyanmu mutanen ƙaramar hukumar Mashi. Muna tabbatar muku da cewa idan Allah ya taimake mu ya ba mu gwamnati, za mu tabbatar da cewa ɗan talaka yana iya zuwa makaranta kamar yadda ɗan mai kuɗi ke iya zuwa makaranta. In Allah ya yarda, idan muka samu mulki, manomin jihar nan za a tallafa mashi, zai san cewa akwai gwamnati a jihar Katsina. In Allah ya taimake mu, marasa gata za su yi gata a jihar Katsina, marayu za su yi uba a jihar Katsina, jawarori za su yi uba maɗaurin aure a jihar Katsina. Ya jama'a, muna tabbatar muku da cewa idan Allah ya ba mu dama, za mu riƙe amanar ku, za mu riƙe amanar dukiyarku, za mu kula da mutuncinku.
Dubbannin al'umma maza da mata da jigajigan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dutse suka halarci taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda.
A ranar Laraba 14 ga watan 12 shekara ta 2022, ƙaramar hukumar Mani kuwa ba matsuka tsinke, domin kuwa dubban al'umma ne suka fito lungu da saƙo domin tarbar Dr. Dikko Umar Radda. Dr. Dikko Umar Radda ya matuƙar farin ciki da hakan, inda ya ce:
Alhamdulillahi, mun tabbatar da cewa ku 'yan amana ne, ba za ku ci amanar jam'iyyar APC ba, ba za ku ci amanar mai girma shugaban ƙasa ba, ba za ku ci amanar mai girma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ba. In ka diba nan, ga matasa nan waɗanda mai girma Aminu Bello Masari ya samar ma aikin yi, ga su nan 'yan N-Power. In ka diba can, ga 'yan N-Power can waɗanda mai girma shugaban ƙasa ya samar ma aiki. In ka diba nan, ga mata nan waɗanda mai girma shugaban ƙasa ya ba tallafi. Mun fito takara, mun fito takara ta neman gwamnan jihar Katsina domin mu taimaka ma mata masu rauni, domin mu taimaka ma marayu, mu taimaka ma jawarori, mu taimaka ma wa'anda aka mutu aka basu da 'ya'ya. In Allah ya yarda, za mu tallafa muku, za mu taimaki rayuwarku, za mu inganta rayuwarku da izinin Allah.
Ƙaramar hukumar Bindawa kuwa abin ma ba a cewa komai, domin Allah ne kaɗai ya san yawan waɗanda suka halarci taron gangamin yaƙin neman zaɓen Dr. Dikko Umar Radda.
Za mu ba da jari ga mata, za mu ba da jari ga matasa. In Allah ya yarda, za mu kula da tsaffi waɗanda ba su da wanda ke agaza musu sai Allah.
Ɗan takarar gwamnan da tawagarsa sun isa ƙaramar hukumar Ingawa domin bayyana manufofinsa ga al'ummar ƙaramar hukumar. Al'ummar ƙaramar hukumar ta Ingawa sun fito kwansu da kwalkwatarsu tare da tabbatar ma ɗan takarar za su yi APC tun daga sama har ƙasa. Ɗan takarar Dr. Dikko Umar Radda ya ce:
Insha Allah za mu kula da matasan ƙasar nan. Ina matasa? Ina matasa? Ga gatan ku ya zo da izinin Allah. Ina mata? Mata! Mata! Ga gatan ku ya
Dr. Dikko Umar Radda ya je ƙaramar hukumar Kusada, inda ya tarar da al'ummar ƙaramar hukumar ta Kusada sun fito mazansu da matansu domin nuna masa goyon baya. Ya kuma tabbatar masu da cewa:
Ga gatan ku Allah ya kawo muku. Ina mata masu rauni? Ina mata? Ina mata? Ga gatan ku Allah ya kawo muku. Ina abokai na matasa? Ina abokai na matasa? Ga ɗan uwanku Allah ya kawo muku matashi wanda zai kula da rayuwarku, wanda zai ba ku jari, wanda zai samar muku aikin yi. Jama'a ta ƙaramar hukumar Kusada, kowa ya sani irin gagarumin ci gaba da shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari ya kawo mu a wannan ƙasai. In ka diba nan, za ka ga 'yan N-Power waɗanda mai girma gwamna ya samar mu aiki. Za ka ga 'yan N-Power waɗanda shugaban ƙasa ya samar mu aiki. Ga ayyuka na ci gaba an kawo ma al'umma. In Allah ya ba mu wannan dama, mutanen Kusada, mun yi alkawalin za mu tsare mutuncinku, za mu tsare mutuncin dukiyarku, za mu tsare mutuncin kawunanku. In Allah ya yarda, za mu kula da tsaro a ƙasar nan. Na sha gaya ma al'umma cewa idan kuɗin jihar Katsina za su ƙare, za mu kashe kuɗin jihar Katsina don mutanen jihar Katsina su kwana hankalin su kwance, insha Allah. Jama'a, duk mutumin da kuka ga baya son mu, duk mutumin da kuka ga baya son mu, duk mutumin da kuka ga baya son mu, to baya ƙaunar talaka, bai ƙaunar ci gaban talakan ƙasar nan. Insha Allah Za mu taimaka in Allah ya ba mu dama, za mu kula da mutane. In Allah ya ba mu dama, za mu tsare mutuncin mutane. Allah ya ba mu dama, za mu tsare kasuwancin mutane. Mu inda muka sani, tarbiyyar da muke da ita, irin abin da muka sani shine ba mu tashi muka ga ana wulaƙanta mutane a gidajen da muka tashi ba. Ba ma cin mutuncin manya, ba ma zagin manya, ba ma wulaƙanta mutane, ba mu cin amana, ba mu cin amana. Waɗanda ke wannan fafutukan maciya amana ne. Sun ci amanar Katsina, sun ci amanar mutanen jihar Katsina, sun ci amanar waɗanda suka riƙe hannunsu suka maida su mutane. Jama'a, ga ɗan amana ya zo kusa da jama'a, ku bi masu amana, ka a ruɗe ku, ka a yi muku yaudara. Ku ɗauki katin zaɓen ku ranar zaɓe, ku zaɓi jam'iyyar APC daga sama, daga ƙasa.
Ƙarshen rahoton kenan.